'Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. A kullum muna ta ƙoƙarin wayar da kai game da larurori, musamman wannan ciwo na zamani, cuta ta HIV, wacce ta zama ruwan dare take damun al'umma a yau, wanda yake mutane suna sa wa kansu damuwa. Mun ce damuwa a kashi 100, kashi 90 da yake kashe mutane ba wai ciwon bane, damuwa ne da rashin cin ingantaccen abinci da rashin kula da magani da ya kamata. Wanda yake alhamdulillah, daga cikin waɗanda muka yi clinical trial da su, muka ba su magani, akwai wanda yau yanzu haka muna da kusan mutum takwas wanda duk negative ne, duk da har yanzu ba mu sauke su daga kan magani ba. Yana da adadi wanda yake every month, magani ne na wata 3, kuma duk wata za a je a yi gwaji. Yanzu haka alhamdulillah, ko a yau akwai wanda ya kira ni, ina ga na ci nasaran wani tunani, na ɗan ɗauki kaɗan daga cikin muryarsa yayin da muke waya, wanda yake alhamdulillah ya faɗi irin nasara wanda yake bai wuce wata 1 da fara ba, amma zai ci gaba da shan magani har zuwa tsawon wata 3. To jama'a, abin da nake son in ce muku a nan, ina so in ƙarfafa muku gwiwa ku samu ƙarfin cewa ba cutar da ba ta da magani, sai dai in mutum ne bai sani ko kai baka sani ba. Mu a musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana babu cutar da ba ta da magani. Mutuwa kaɗai ita kuma mutuwa daman ajali ne akan kowa, ko da rashin lafiya ko babu za a mutu. Don haka ‘yan uwa, ina sanar da ku cewa akwai magani kuma mun tanadar da shi yadda zai isa zuwa ga al'umma a ko ina kake a faɗin duniya, za mu iya aika maka magani. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A ci gaba da bibiyan mu, ga number mu a profile mun sa, ka ɗauka kai mana magana duk inda kake. Jama'a, assalamu alaikum.
Gwajin an ce negative ko?
Wallahi negative.
To alhamdulillah.
Wallahi.
To shi kenan, a yi wa uwata addu'a.
Wallahi Allah saka ta cikin aljannatu.